Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddaran mu kashi na 43.
Cikin bacci ya kamo fuskarta sosai, ya haɗe bakinsu waje ɗaya, ya soma kissing ɗinta har ya sauko saman ƙirjinta. Take yanayinta ya sauya. A hankali take sauke numfashi yayin da Ma'aruf ke ci gaba da wasa da jikin nata, yana raba ta da kayan jikinta har da ya cire mata kaya tsaf. Ya sake matso ta sosai, ya soma sarrafa albarkacin ƙirjinta da ke tsaye cak a ƙirjin nata, ga taushi ga ciko. Bai san lokacin da ya soma sarrafa su ba, tare da sake haɗe bakin su waje ɗaya. Nan ya shiga tsotsa kamar mayunwacin zaki, yana shafa ƙirjinta, yana sauke ajiyar zuciya. Yana tashan budurinsa a cikin bacci yayin da amarya Suhaima kuma take can kicin don haɗawa mai gidan nata abinci. Bata kammala ba sai misalin ƙarfe 9, a sannan ta shiga wanka. Ta fito ta zauna a gaban miro tana neman layin shi.
Ya buɗe idanun shi ya ɗora su akan kyakkyawar fuskarta, yana kallonta, zuciyarsa na wani irin dokawa da matsanancin ƙarfin gaske. Take jikin shi ya ɗauki kirma. A hankali ta sake matsowa ta shige jikinsa, tana shaƙar ƙamshin turarensa. Cikin wani yanayi mai wuyan misaltuwa, ya lumshe idanun shi na saƙon 2, sannan ya buɗe su yana ciza gefen lips ɗinsa na ƙasa da ƙarfi don tabbatarwa kanshi gaskiya al'amari. Shin mafarki yake koko a gaske shine tare da ita manna da juna a cikin wani yanayi? Zafin jikinta da ya ji ya ratsa shi ne ya fahimci lallai gaskiya ne, ba mafarki yake ba. Ji ya tamkar numfashinsa yana ƙoƙarin ɗaukewa a wannan lokacin, nan ya soma ja da baya tamkar wani ɓarawo. Hannun shi da ke saman ƙirjinta ya yi saurin ɗaukewa, yana sake ja da baya tare da ƙoƙarin sakowa daga saman gadon. Zuciyarsa na wani irin tsalle, har cikin hanjin shi yake jin rawar da jikin shi ke yi. Shak ya tsaya sakamakon gefen rigar shi da ya ji an riƙo ta baya. Ya waigo da matsananciyar fargaba. Nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke ganin still idanunta a limshe suke. Gaba ɗaya jiya kamar numfashinsa zai bar gangar jikinsa. Ya kai hannun shi ɗaya ya zare hannunta ya ƙarasa sakowa, sannan ya tsaya a gabanta yana gyara kwalar blue shirt ɗin da ke sanye a jikin shi. Ya yi mugun tsarawa ƙirjinta idanu. Cikakken minti 5 ya ɗauka yana kallonta, zuciyarsa da tsantsar fargaba. Ya salam, Allah ya halitta a wajen nan. Bai taɓa tunanin ko kuma tsammanin cika halittar jikinta ya kai haka ba. Ƙirjinta cike yake bam da dukiyar Fulani, babu alamun za su zube, sai sheƙi suke, ga wani haske na musamman da suke da shi. A hankali yake kallon su har zuwa kan nipples ɗinta da ke tsuke jazir da su abin sha'awa. Sake ji ya tamkar ana zararan shi, ya kai hannu ya soma shafa suma kan shi. Wayyo Allah! Wani abu ya ji yana harbin jijiyar shi da yawo a jikinsa. Ci gaba da kallon ta yi da tsantsan mamaki a saman fuskar shi. Ganin za ta iya farkawa at any time, hakan ya sa ya janyo bargo a hankali ya lulluɓe mata jiki da shi don ba zai iya tsayawa saka mata kaya ba. Ya juya da sauri kamar wanda aka koro, ya bar ɗakin yana dafe daidai saitin zuciyarsa. A falon ƙasa ya ga mama zaune ita da wasu mutane guda biyu, suna ganin sakowarsa suka gaishe shi, kana suka miƙe suka yi mata sallama. Yaushe ka shigo gidan baba? Mama ta yi masa tambayar tana tsare shi da idanunta. Ban daɗe ba, daga masallaci na biyu, na shiga ɗakin ban ga kowa ba. Babana daga masallaci? Me yasa kake irin haka? Duk kwanakin nan na lura da kai, haka kake zuwa gidan nan da sassafe, hakan fa babu daɗi, Suhaima ba za ta ji daɗi ba. Ya ce, yanzu mama dan na zo wajenki shine za ta ji haushi? Aiko tana da aiki, dan zuwa ya zama dole, safe dare, dole ne na zo na ga mamana. Ya ƙarasa maganar yana shafa sumar kanshi. Murmushin jin daɗi mama ta yi. Kai dai ka bi a hankali, ka ɗan ɗauke ƙafa, da da yanzu ba ɗaya ba ne, duka fa wata 2 ne da auren naku. No mama, kada ki sa na soma jin haushin ta wallahi. Har an yi macen da za ta ƙalubalance ni akan zuwa wajenki, balantana matar da take zama na? To shikenan, amma dai ka rage zuwan nan naka na safe, har gara ma na dare. Nan suka bar dai zancen suka shiga wata hirar ta daban, har ta ɗauko masa batun tana son zuwa Kwatano duba jikin mahaifinta. A matuƙar firgici Ummita ta farka. Oh no! Ta miƙe a gigice tana sambatu, sannan ta buɗe idanunta. Da mamaki take kallon jikinta, babu komai, an cire mata rigar da ke sanye a jikinta. Ta yi shiru tana tunani. Ita dai ta san da kaya a jikinta ta kwanta bayan ta idar da sallah. Hannunta ta kai kan rigar baccinta da ta gani a saman gadon yashi tana kallo. Tabbas wannan rigar tana jikinta ko da asuba da ta yi sallah. To Garin yaya ta fita daga jikinta. Ta daɗe zaune tana kallon jikinta da nazarin sauyin da jikinta ya samu. Sosai ƙwaƙwalwarta ta shiga tunani kafin daga ba ta fahimci mafarkin da ta saba yi ne ta yi. Rigar baccinta ta maya ta sauko ta nufi banɗaki. Mama da Ma'aruf kuwa suna tare har a lokacin suna hirarsu. Omita ta sako daga sama cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar riga pink color har ƙasa, abin ka ga farar mace, rigar ta yi mugun karɓar jikinta, ga wani sihirtaccen ƙamshi da jikinta ke fitarwa. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kanta tana hura hanci. Mama ta kira ta a daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga kicin. Ta dawo da baya, jikinta na wani irin kaɗawa mai ban sha'awa. Ta tsaya can nesa kaɗan da inda suke zaune akan kujera. Ya kina kallon mutane za ki wuce kamar baki san da zaman mu ba? Kin gaishe da baba da zaki wani ɗauke kanki? Muryar ta a raunana ta ce, "Mama, na gaishe shi fa." Ta yi magana tana rausayar da idanunta a cikin nashi. Wani irin zir ya ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa saboda yanayin yadda ta yi masa magana babu sauƙi. Mama ta kalli inda yake zaune tamkar mara lafiya ta ce, "Ummita ta gaishe ka ne a sama?" Shiru yayi yana ɗan murmushin gefen baki wanda da gani ka san na takaicin ƙarya da ta yi ne. Hakan ya sa mama ta fahimci ba ta yin ba. Kika ce kin gaishe shi. Fuskar ta babu yabo babu fallasa ta sake cewa, "Eh, wallahi ƙarya kike Ummita, saboda da kin gaishe shi ina tambaye shi zai fara cewa eh." Turo ƙaramin bakinta ta yi cike da shagwaba tana shan ƙamshi. To mama, ko na gaishe shi baya amsawa, shi yasa na daina. Ina ruwanki da rashin amsawarsa? Ke dai ki gaishe shi. Ina kwana. Ta gaishe shi tana tsare shi da fararen idanunta waɗanda suka wadatu da gashin ido masu matuƙar kyau da bugar da zuciya. Yadda Ummita ta tsare shi da idanunta bai isa ya ki amsa mata gaisuwa da ta yi masa ba. Dole ta sa muryarsa a kasalance ya amsa da ƙyar, "Lafiya." Sannan ya miƙe yi wa mama sallama ya wuce don ba zai iya jura ci gaba da zama yana kallon ta hakan ba, domin hakan zai iya fallasa abin da yake ji a kanta. Yana fita Minal ta shigo ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. Ina kwana mama, an tashi lafiya? Mama ta amsa mata da cewa, "Lafiya ƙalau Amina, ya gida?" Lafiya lau mama. Ta ƙarasa ta kamo hannun Ummita cikin hannunta. ‘Yar uwa, ya na ganki haka kamar an ɓata miki rai? Dole ki ganta haka Amina, saboda an yi mata magana a gaban maƙiyinta. Ummita ta ƙwace hannunta daga hannun Minal ta juya cikin fushi mama ta kira ta. Ke zo nan. Ta dawo jikinta a sanyaye, zauna. Ta nuna mata kusa da ita, ta zauna, tana cika tana kuma batsewa. Ke wace irin yarinya ce? A ce mijinki ba za ki iya buɗe baki ki gaishe shi ba saboda ba ki da tunani da hankali? Ko ma me ai yanzu a matsayin mijinki yake, ko shi kike jira ya gaishe ki? Ta girgiza wa mama kai alamun a'a. Mutumin da ya zamo sanadiyar farin ciki na a cikin gidan nan, babu yadda ba a so a ci zarafina ba, babu yadda ba a so a raba ni da shi ba, amma ya tsaya tsayin daka ya ce lalle ni ɗin wata aba ce a wajensa, shine abin wulakantawa a wajen ki Ummita. Ke yanzu bacin sanadiyarsa da tuni waɗancan 'yan iskan 'yan daban ba su lalata miki rayuwa ba. Yaro mai kirki da son zumunci irinsa babu kamar shi. Kin san adadin daɗin da na ji a raina da ya kasance a matsayin miji gare ki? Kin san adadin matan da ke can suna neman irinsa ba su samu ba, amma saboda ke baki da hankali kin samu a sadaka, shine har kika mai da shi abokin gabarki? Muryar Minal a matuƙar sanye ta ce, ai suna gaisawa fa mama. Ƙarya kike yi Amina, ina lura da ita wajen wata 3 kenan ban ji ta ce masa wani abu ba tun kafin a ɗaura masa aure. Me ya miki? Ki faɗa min laifin da ya miki, shin me ya miki? Ina dalilin wannan tsana haka? Hawaye suka cicciko a idanunta. Tambaye ki nake yi, me ya miki kika tsane shi haka? Ko sai kike ya risana miki saboda gaki yar mai da ba a san ɓacin ranta? Babu komai. Ummita ta yi magana hawaye na gangarowa a bisa kuncinta, sannan murya tana rawa ta ce, ki haƙuri mama, wallahi laifin shi ne fa, ko na yi masa magana baya kula ni, ko na gaishe shi baya amsawa. Ko ba zai amsa ba Ummita, ki dinga gaishe shi, matsayinsa na da daban da na yanzu. Ko ba ki ga yanzu ko bi ne a wajensa ba, wata tafi kyautata masa ita zai fi so. Ki duba ki ga kullum sai mun yi waya da yarinyar nan Sahima a nan gidan, me yasa take kira na? Tana yi ne dan ta san matsayina a wajensa, kuma ta san duk kyautatawa da ta min zai ji daɗi. Ke me yasa ba za ki dinga masa abin da zai ji daɗi ba?
To ‘yan uwa, ku dakace mu a nan zuwa cikin kashi na gaba. Kada dai ku manta wajen ci gaba da danna mana subscribe Tare da danna mana bell ɗin sanarwa.